Na samu dama na yi kukan cewa akwai wayansu wurare wanda da suke nan yanzu ba sa nan, kamar a mararraban Gumau, kamar kuma a Sabuwar Gwaram.
Alhamdulillah, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya faɗa, sabon sector commander da aka turo daga Bauchi, CC Patrick Ikaba, ya zo ya kawo ma gwamna ziyara ta don ya nuna mai ya zo aiki, kuma ya tabbatar mashi da cewa a shirye yake da ya yi aiki tare da shi a kuma jihar Bauchi domin kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu. A ƙudurin wannan hukuma ne da tabbatar cewa lafiyar jama'a da dukiyoyinsu an kare su, duka masu amfani da hanya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi ƙorafi akan wasu wurare, misali na farko kamar abin da ake kira market decongestion, cewa mu a yi ƙoƙari tare da haɗin gwiwa ko kuma haɗin hannu da hukumar Barota, wanda insha Allah wannan zai insha Allah ba lokaci mai jimawa ba, in Allah ya so wannan zai abin nan. Hakanan kuma a ɓangaren kamar Gamawa, inda aka buɗe sabon ofishinmu, duk kasuwanni da wannan hanyoyi, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, saboda hanya da aka gyara, so direbobi suna gudu. Insha Allah command ɗin da ya fara yake, in Allah ya so yadda mai girma gwamna zai ji labari mai kyau da Allah. In Allah ya so, wannan shugaba ya zo ne don ya so a haɗa ƙarfi da ƙarfe, in Allah ya so, don muga cewa haɗurra a jihar mu ta Bauchi insha Allahu ya ragu ba kawai a
Sun gaya mana cewa a shirye suke haɗa kai da mu kawo ayyuka ko kuma ƙudurori wanda zai taimaka wajen kawo lafiya da zaman lafiya kan hanyoyinmu, musamman ma wajen yin ganin cewa direbobi da sauransu masu amfani da hanya da kuma 'yan kasuwa wani sa'i su ne suke zama matsala. Da ni ma na samu dama na yi kukan cewa akwai wayansu wurare wanda da suke nan yanzu ba sa nan, kamar a mararraban Gumau, kamar kuma a Sabuwar Gwaram, wanda su ne manya-manyan hanyoyinmu. Kuma mun daɗa roƙonsu su daɗa sa ido a hanyar nan da su taso daga Haɗeja zuwa Gamawa har ta wuce zuwa Yobe da Misau, saboda gyaran hanyar da aka yi ana gudu, ana kuma hatsari da yawa akan wannan hanyar, wanda a kiyasi na mutane sun fi 100 da suka mutu a cikin shekara guda. To kuma su ma dama sun ce suna ƙoƙari za su ɗauki wata 6 su faɗakar da mutane kafin su sa ofishin ya fara aiki. Haka kuma kasuwanninmu na cikin gari da na waje, wanda yakan kasance a masu mota ko kuma matafiya ba sa iya wuce wuri in ranar kasuwa ne, mutane za su shigo su cin shurudu a bakin hanya. Na roƙe su haɗa kai da hukumar da muka kafa na Barota, wanda za su dinga aiki tukuru su ga cewa ba hana kasuwanci ba, amma ba a shigo kan hanya an tare mutane daga tafiya kuma yin hidimominsu ba, kuma a kawo tsaro. To wannan ne za mu haɗa kai insha Allah mu ga cewa mun kawo wayansu ƙudurori wanda zai zamanto masu amfani a gare mu, a gare su da sauran al'umma, ba kawai na 'yan Bauchi ba, saboda jihanmu tana makwabta da jihohi bakwai, kuma manya-manyan hanyoyi ya shiga cikin jihanmu. Dole ne mu ga mun yi ƙoƙari mun kawo ƙudurori da zai zamanto ma al'ummar Najeriya alfahari.
Ga basaraken gwamna, Mai gayya mai aiki, Mai nasara.
Ƙaura. Ƙaura.